Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Sab Technology kamar kullum. Suna Muhammad Sabi Yakuf. Kamar da kuke kallo, wannan ga wani sabon bidiyo na suka ce da yawan masu kwamfuta ba san wannan ba a cikin kwamfuta. Misali, kamar da yawan masu amfani da kwamfuta ko wani abu wanda ba san da zaman sa ba. To insha Allah a cikin wannan darasi namu ne zan koyar da ku wani abu ne da aka dinga cire virus akan kwamfuta ka wanda ke taruwa kiya, wanda ake cewa da shi cache. Misali, wannan abubuwa da suke taruwa shine kwamfuta tana da abu ɗaya, duk abin duk lokacin da ka buɗe kwamfuta kai ake da ita, to akwai wanda take taruwa wanda take ɓoye shi, ba kowa ke iya ganin sa ba. To saboda mu muna koyar da flashing a cikin wancan ɗin namu, kun san kayan namu ba a rasa su da virus. To shi yasa na ga ba ma iya masu flashing kaɗai ba, ga wanda suke haka ta irin photocopy haka da sauran abubuwa, to akwai irin dattin da ke taruwa a cikin kwamfuta wanda mu ba ma iya ganin sa, kuma da mutane da yawa ba san da za su share irin wannan dattin ba. Tunda za a ce wani dattin za ka kwamfuta tana riƙewa. To inda kana yin wannan abun, insha Allah za ka ko da shi in ka samu kwamfuta ka, za ka tana yin sauri, sannan ba ta dinga riƙewa ba. Sannan za ka ga a wannan hard disk ɗinka baya cika da wuri, dole sai dai kai abin da ka san ka saka, sannan za ka ga ta baka shi.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kamar da kuke kallo, wannan shine kwamfuta kamar da kuke kallo. Misali, wannan shine local disk C, kuna kallon sa, gashi na kuna kallon sa. Yanzu haka ma da space 4.38 gigabyte, kun gani ko, daga cikin 20.2 gigabyte. To alamu na cewa kun ga yanzu gashi dai nan ya gaya mana 20 gigabyte. To amma kawai abin da ke kan iya wannan local disk din, iya Windows ne kawai na saka, sannan sai wannan, sai hard disk Sentinel ɗin, sai kuma Miracle Thunder Edition, sai VLC Media Player. To suna iya abin da saka akan wannan computer ta. To amma ga ba loadi ne ba. To amma yanzu gashi akalla ba ƙasar ba, bacin 10 gigabyte ma da za a ce Windows ya ɗauka akalla ba ƙasar ba. To amma yanzu gashi wai abin da ya rage mana akan shi wannan local disk gaba ki ɗaya shine 3.38 gigabyte. To mutane da yawa masu kwamfuta suna fama da irin wannan matsala. To kun ga yanzu abin da ke nuna, yanzu gashi dai alamu na cewa akwai virus a cikin kwamfuta ta ɓoye. To amma ko ba sai da zan yi share wannan virus ɗin ba. Misali, za ku ga ba da lodi akan desktop ɗina, kan local disk ɗina ba da lodi da yawa. To amma kuma za ka ga a haka lodi ya yawa a gurin, ta yadda za a ce kai za ka dinga mamakin cewa kwamfuta ka baka wani lodi ba. To amma kuma aikin da kai da ita, sai ga ita kwamfuta ta a wani hard disk ɗinta ya cika da kai ta. To ya aka wani abin ya kai haka? To insha Allahu a yau zan koya muku yadda za ku wannan za ku dinga rage nauyin kwamfuta ku, tunda za ce insha Allah in dai ka riƙe wannan abin da koya maka, muddin ba an ce wannan kai saka kibar za shiga cikin kwamfuta ka ba, to Allah za ka yi shekara 3 ma ba tare da kai formatting ba. Hanyoyin da aka bi shine kamar da kuke kallo, hanyoyin da aka bi shine kamar da kuke kallo, wannan shine gashi fuskar kwamfuta tamu. Sai mu katse kamar haka. Misali, sai mu katse wannan cancel din. Bacin ka dawo free ɗin kwamfuta kamar haka, to abin da zaka yi a nan gurin shine sai ka taɓa Windows R.
Wannan shine keyboard ɗin kwamfutar tamu. Suka taɓa Windows, wannan madanin kenan, wannan shine madani na Windows kenan wannan. Suka taɓa wannan Windows, suka danne shi kamar haka, sannan suka taɓa R, wannan R kenan, tara kenan, suka taɓa ta kamar haka, suka taɓa R, suka taɓa kamar haka.
Windows R. Bacin ka taɓa, to a nan wanda sai da kai ta baka abu kamar haka. Kun ga ta baku, ta ce da kai ga dan wadannan tsinke kuna kallon sa a nan gurin, alamar cewa tana so ka rubutu a gurin. To abin da zaka danna a nan gurin shine
Bacin ya watsa kamar haka, suka danne wannan shi ake kira shift, wannan shine madanin shift. Suka danne shi kamar haka, sannan suka taɓa lamba 5, suka taɓa kamar haka, suka ɗaga.
Idan ka taɓa lamba 5 kamar da kuke kallo gashi mun taɓa, kamar da kuke kallo gashi kuna kallo zaman taɓa. To a nan gurin za ta ce da kai ka rubuta wani abu, sai ka rubuta temp misali, sai ka taɓa temp a jikin kwamfutar ka, sai ka taɓa kamar haka. Ba ka taɓa temp,
Suka sake dawowa, suka sake taɓa wannan, danna shift, wannan madanin shift kenan, suka sake danna kamar haka, suka sake taɓa lamba 5 kamar haka.
Kun ga gashi ya baku percent temp percent ga ya baku. To abin da aka nan suka taɓa kalmar OK, suka taɓa kamar haka. To idan kun kula, wannan duk su ne abubuwan, wannan su ne virus ɗin da suke taruwa suke min yawa a kwamfutar ta. Kun ga gashi da ya aje mana wannan folder guda uku, sannan kuma ga sauran wasu abubuwa suna biye da ita. To duk aikin da kai a nan gurin, ina so ka sani, duk aikin da kai a jikin kwamfutar ka, wannan abubuwan suna taruwa. Idan ba ka share su ba, to ita kwamfutar ba ta samu zaman lafiya, kuma za ka ga dinga tana yawan cika da wuri. Saboda haka yanzu gashi mun taɓa, ta ba mu shi. To wani hanyoyin za mu bi don mu share wannan abu? Abin da aka yi domin ka share wannan abu ba, kun ga su ga kamar haka. To suka zo suka sake zuwa jikin wannan keyboard ɗinka, suka zo suka taɓa Control A.
Wannan shi ake kira control. Misali, suka taɓa control kamar haka, wannan shine control, suka taɓa shi kamar haka, suka zo suka taɓa A. Abin da ake nufi da control A shine daga taɓa wannan control ɗin wanda aka ce da kai CTRL ɗin nan.
Suka taba shi kamar haka, suka taba A, suka taba kamar haka.
Misali kuma ka yi da Control da A suka taba su a tare, ba su ka taba su a tare, za ka ga ya highlighting gaba ki kamar haka. To still da abin da ka sake yi, suka samu suka danna Shift, misali ka danna Shift, suka danna delete.
Kamar yadda kuke kallo, wannan madannin shi ake kira Shift. Kun ga yanzu misali wannan shine Shift, sai mu zo sai mu taba shi kamar haka. Misali suka danne shi, in ka danne shi kamar haka, suka taba delete. Wannan na sama shine delete, suka taba shi kamar haka.
Misali suka danna kamar haka. Anan ta tambaye ta da kai, "Are you sure you want permanent delete these 20 items?" Ta tambaye ka, suka ce ita yes, suka taba yes kamar haka. Ba su ka taba kamar wannan yes kamar haka, za ta watsa maka rubutu kamar haka. To sai ka ce gunda ta ce da kai wannan Do this for all current items", sai ka taba kamar haka, sai ka ma alama good, sai ka taba kamar haka, sai ka taba kamar skip, sai ka taba kamar haka. Idan ka taba, dukkan wani abubuwan za su share. Wannan abin da sa shi bai share ba saboda kasancewar akwai application guda ɗaya na screen recorder da muke aiki da shi, to yana using na shi sa bai share ba. Amma da ce ba wani aiki da muke da shi, to za ka ga baki ɗan sun share. To saboda haka yanzu wannan mun share ita wannan abubuwan namu kenan. Za mu je yanzu mu duba kan kwamfutar tamu don mu ga space da muka samu. To misali yanzu gashi wannan shine ɓangaren kwamfutar tamu, gashi yanzu mun tabo. To kun ga da ɗazu daga cikin 20 gigabyte ɗin, idan kun kula za ku ga da zai abin da ta ba mu shine ta ba mu 4 point nawa ne gigabyte. To amma yanzu gashi an samu 6.00 gigabyte. Kun ga kalla ba ƙasar ba, mun neman 4 gigabyte kenan a sama. To kasancewa ni ba mana aiki da application da yawa, shi sa za ku ga bata nauyi da yawa ba. Amma akwai mutum da ga wannan local disk din sai na wajen gigabyte 50, to amma sai ga wajen 20 gigabyte shi wannan virus din sun cinye, wannan cache din sun cinye. Saboda haka wannan shine hanyar da ake bi ake ƙara kwamfuta lafiya, tunda za ce idan kana share wannan abubuwa, to kwamfuta ka ta dinga yin sauri, sannan kuma ta dinga riƙe maka ba, za ka na samun biyan buƙatar lokacin da ka nemi kai aiki da ita. Saboda haka Allah, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Allah, idan ka ji daɗin bidiyon da Allah ya saka ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, tunda za ci da abin da muka dora za dinga sai da kai. In ka san cewa Allah da ka kalli bidiyon, kamar share ɗinsa zuwa ga social network domin in wasu ganin su amfana. Nagode, Allah ya saka alkhairi, sai mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.